Riyadus Salihin min kalam Sayyidil Mursalin. Darasin da ya gabata, in ba a mance ba, mun tsaya ko mun karanta unwani babi na 116, wanda babin unwaninsa shine malam ya ce: babu jawazi shurbi min jami'il awani at-tahira ghayra adh-dhahab wal fidda, wa jawaz al-khara'i wa huwa shurbu fil fam min nahr wa ghayri bi ghayri ina'i wa la yajibu, wa tahrimi isti'mal ina'i adh-dhahab wal fidda fi ash-shurb wal akl wat tahara wa sa'ir wujuh al-isti'mal. Unwanin babi shine halacci, ko babi da ya zo akan halaccin sha da dukkan dangi ko nau'ukan ƙwarai waɗanda suke tsarkakakku. Duk wani ƙwarya, duk wani kofi, halal ne musulmi ya sha da shi, in dai ba zinari ba, ba kofin zinari ba, ba kofin azurfa ba. Babu ya zo da bayanin haka, sannan da kuma bayanin halaccin kafa baki ka sha, imma daga bakin ƙorama ko daga bakin
wani kwano daro buɗaɗɗe mai faɗi wanda bai karkatu ba, ko baho ko dai kogi dai da ta kama hannunka in ba zai iya ebowa ba, babu kuma kofi da zaka ebo da shi, shine ma'ana alkuru ɗin nan. Da kuma haramcin amfani da ko akushi ko zinari, abin nan kofi ko ainihin faranti ko cokali, in dai da zinari aka yi shi ko da azurfa, da ma dukkan dangin amfani na zama, na kwanciya da sauran bukatu, da ma sauran dukkan wato fiskokin amfani, shine wasa'iru wujuhil istimal. Yau za mu fara ko karanta hadisai da malam ya kawo ƙarƙashin wannan babi insha Allah. Hadisi na farko, an Anas radiyallahu anhu qal: حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار إلى أهله وبقي قوم، فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمقضب من حجارة، فصغر المقضب أن يبسط فيه كفه، فوضع القوم فتوضأ القوم كلهم. قالوا: كم كنتم؟ قال: 80 أو وزيادة. متفق عليه. هذه رواية البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala, Anas ɗan Malik ya ce, hadaratis salatu, lokacin sallah yayi. Wata rana a zamanin manzo sallallahu sallama, manzo Allah na zaune sa sahabbai, lokacin sallah sai ya shigo. Inji Anas ɗan Malik ya ce, faqama man kana qaribad dari, duk wanda gidansa ke kusa da masallaci ko kusa da manzon sallallahu alaihi wasallam gidansa, sai ya tashi ya shiga gida. Ma'ana da aka zo kira, aka kira sallah, sai duk wanda gidajen su ke kusa kusa, ba daga nesa suka zo ba, sai suka tashi suka shiga ina? Suka shiga gidajensu don su je su kimtsa su fito masallaci, su yi alwala su taho masallaci. Ila ahlihi. Yace wa baqiya qaumun, sai mutane da yawa suka rage zaune, wanda gidajen su ke nesa, wanda suna jiran su samu mai ruwan alwala. Mafhum? Qaumun ya nuna mutane tuna da yawa. Da aka fa'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi miqdabin min hijaratin, sai aka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani tulu, wata buta ko wani ainihin tasa wanda aka yi shi aka kolfe duwa dutse aka yi shi da shi, kamar mazubin ruwa, amma wani mai na dutse, wanda da dutse aka ainihin kankare, aka kankare aka yi shi. Da aka kawo shi sai ya zama na fasagural miqdabu an yabsuda fihi kaffa, bakin wannan mazubin ruwan alwalar yayi kaɗan bayan da za mu zala ya sa hannayensa duka a ciki a eba, ma'ana bakinsa mai ya ɗan tsuke kaɗan. Da aka fatawadda alqaumu kulluhum, dukkanin mutane, ka duba, da suka rage a zaune a gaban manzo sallallahu alaihi wasallama bayan wasu sun tashi sun shiga gidajensu, gaba ɗayansu suka yi alwala da wannan ɗan ruwa da aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda watakila bai fi alwalan mutum a manzon Allah ne kawai ba, asalin yawansa Bai fi gwargwadon alwalan mutum ɗaya ne ba. Amma dukkanin mutane da suka rage suke zaune gaba ɗayansu, in ji Anas, ya ce suka yi alwala da wannan ɗan ruwa. Ƙalu, a lokacin da Anas ke ba da labarin, sai waɗanda yake gawa hadisin suka tambaye shi suka ce, kam kuntum, adadinku kana ga zai kai nawa ne waɗanda suka yi alwala da wannan ruwa? Ƙala Anas sai ya ce, 80 wa ziyada. To aƙalla dai an kai 80 da ɗoriya, mana an kai adadin mutane 80 da ɗoriya da wannan ruwa suka yi alwala gaba ɗayansu. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hazihi ruwayatul Bukhari, wannan ruwayar Imam Bukhari ne. To kun ga in muka duba wannan yana nuna mana duk sauran ƙwarrai ba a hana mu aiki da shi ba in banda zinari da azurfa. Duk sauran butoci ba a hana mu amfani da shi ba in banda butar zinari da me da azurfa. Mun gane wannan. Malamai suka ce tayu a samu wani abu watakila da ya fi azurfa tsada, tayu a samu wani abu da ya fi zinari tsada da farashi, ko shi ba hana ka aiki da shi ba. Amma in dai zinarin ne ko azurfan ne, to wannan an hana ka da nassin hadisi manzo sallallahu alaihi wasallama aiki da shi. Mun gane wannan jama'a. Gana an kawo manzo Allah ruwa a cikin butan dutse, manzo Allah yayi alwala da shi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. Na farko hadisin yana nuna mana halaccin aiki da dukkan abubuwa. Dama asalin abubuwa Allah ta'ala duk ya halitta mana su ne. Allahumma sai abun da nassi ya zo da wato ainihin hani a kansa, sai abun da nassi ya hana. Amma abun da nassi bai hana ba, kenan da za a ainihin kwarkware ice a maka dutse abun nan buta da shi dukkansa, duk tsadansa, ko a yi da dutse, ko a ainihin yi da tulu, ko dai da taɓo, ko da duk wani abu da za a yi shi, kuma duk yadda aka yi shi aka gyara shi, mafhum, ko da wace irin ƙasa mai ƙyalƙyali aka yi shi, ko da tasa, irin tasa ɗin nan, ko silba, mafhum, yana ƙyalli, wannan duk ba hana ka aiki da shi ba, in dai ba zinari ba ne ba, in ba azurfa ba ne. Su ne hadisi ya zo da cewa haramun ne wannan ayi alwala da su, da sauran ma dukkan ayyuka da ɗan adam mutum musulmi zai yi, haramun ne ya riƙe su a matsayin abun zama, a matsayin abun sawa, a matsayin kaza da kaza da kaza. Wannan hadisin kuma har yanzu yana nuna mana mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ruwa ne da bai fi ruwan alwalan mutum guda ba, mutane sama da 80 sun yi me? Sun yi alwala da shi. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi. Wa fi riwayatin lahu wa li Muslim anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama da'a bi ina'in min ma fa utiya bi qadahin rahra'in fihi shay'un min ma'in fa wada'a asabi'ahu fi. Qala Anas faja'altu anzuru ila al-ma' yanbu'u min bayni asabi'ihi faharastu man tawadda'a bayna 70 ila 80. A wata riwaya ta Imam Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya aika a kawo mai ruwan alwala. Shine mana da abi ina'in mimma, ya ce a ebo mai, a kawo mai ruwan ko ƙwaryar ruwa na alwala. Da aka ce aka ebo, shikenan, fa utiya bi qadahin rahra, sai aka kawo manzon Allah da ainihin alqada, tukunya wacce take rahra, mai dan buɗaɗɗen baki, amma bakinta ba wai girma ne da shi yadda zai ishi dukkan kowa ya zo ya sa hannu, ya zo ya sa hannu ba. Bai fi mutum ɗaya ke eba, mun fahimta, wato ainihin ko zuwa biyu ba. Rahara yana nufin bakin da yana da ɗan mai faɗi kaɗan, ba kamar bakin jullo haka buta irin ƙaramin nan ba. Da aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ruwa a irin wannan buta ko ainihin tukunya, fihi shay'un mimma, akwai ɗan ruwa kaɗan a ciki. Shay'un mimma, wato ruwan bai da yawa, akwai ɗan ruwa a ciki. Ana zai ce fa wada asabi'ahu fihi, Annabi alaihi salatu wassalam sai sa hannayensa fihi a cikin wannan wato ainihin tukunya ko ainihin buta alwalar, amma na me, na ainihin da aka kawo masa. Fa wada asabi'ahu fihi, Qala Anas, Imam Anas ya ce, faja'altu anzuru ila al-ma'i yanbu'u min baini asabihi. Yace wallahi sai na ga ganar ruwa ido da kiri da muzu, kaman bakin famfuna ko tsakanin yatsun manzo sallallahu alaihi wasallama. Yace yana ganin ruwa yana bulbula, ruwa yana ta me zuba daga yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inji Anas. Yana kallo, ya ce faharastu man tawadda, kuma sai na tsaya na lissafa, na yi kiyasin wanda suka yi alwala da wannan ruwa, akalla ina kirgawa min baina ma baina 70 ila 80, wato mutum sun kai 70 zuwa 80. Kaga kusa da wancan ruwayan kenan, 80 wa ziyada da ɗoriya. A nan ma Anas ya ce a ruwa Imam Muslim ya ce akalla wanda suka yi alwala da wannan ɗan ruwa da bai fi alwalan mutum ɗaya ba, akalla mutum 70 zuwa 80 suka yi alwala da wannan ruwa, wato da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan ma hadisin ya ƙara nuna mana halaccin amfani da dukkan wasu wato ainihin ƙwarrai ko butuna na alwala, in dai ba zinari ba, ba kuma azurfa ba, da kuma ƙara nuna mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas ya ce na sanya ina ganin ruwa da idanuna yana me? Yana bulbula, yana bula daga ina mi daga ina? Tsakanin yatsun manzon Allah alaihi salatu wassalam. Haka wani Abdullahi bin Zaid radiyallahu anhu qal atana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa akhrajna lahu ma'an fi tawrin min sufur fatawadda'a, rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya kawo mana ziyara. Shine mana atana, ya zo gunmu, ya zo unguwarmu, gidajenmu. Don haka fa akhrajna lahu ma, lokacin alsalla ya sai muka fito wa manzon Allah da ruwa fi taurin, a cikin attaur. Attaur wato ainihin ana nufin jollo, buta, ko ka ce buta ta ainihin tasa. Mun fahimta? Buta ta mai ta tasa, buta ta ƙarfe, amma wanda yake bakinsa a fafe, ba irin buta da muka sani mai dogon baki ba. Mafhum? Aka kawo manzon Allah ruwa a irin wannan tasa mai baki, wanda dai ana ɗaukansa a matsayin buta a daɗin abun alwala kenan. Fatawadda, a manzon Allah sai alwala da wannan ruwa kenan. Tasa kamar da muka faɗa, buta, kwano, ƙwarya, jollo na duma, dukkanin irin waɗannan nau'uka ababaɗe da ake zuba ruwa cikinsu. Kaɗai abin da aka hana da anasi shine mai na zinari da na azurfa. Kun ga hadisan duk sun zo mana da nau'ukan abubuwa daban-daban. A wani gun manzala ya alwala da butan me, mu kira buta kawai don mu gane ko, da butan dutse. A wani gun ya alwala da buta na taɓo. A wani gun ya alwala da buta na me, na tasa. Gashi nan daban-daban. Duk wannan abubuwa ne da aka me ainihin halatta amfani da shi ga musulmi, in banda abun da wato ainihin nasi ya zo a kansa, wanda shine zinari da azurfa. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Ya ce as-sufuru ɗin nan bidammi sadi wa yajuzu kasruha wa huwa nuhas, shine ainihin tasa wanda ake yin sa, wato a sarrafa shi. Shi tauru kuwa wato kalkada, kaman ka ce tukunya ce karama, haka sifarsa take. Mafhum? Buta ne karamai ƙarami, ma'ana tukunya ce mai sifan buta. Wa huwa bitta'il musanna min fawq, wato ainihin min fawq, wato ainihin at-tauru al-fawq, wato ta'un din aka masa wato shadda, ko ainihin aka ta'un ne musanna, ba sa'un ba kenan, musallasa, ta'un ne musanna. Mana ya ainihin gaya mana yadda zaka karanta abun at-tauru kenan. Mafhum? Fi tauri min sufurin, fi tauri ba za ka ce tiuri ko turu ba, ma'ana dai fataha zaka masa, sannan kuma ka sani ta'un ne ba sa'un ba, ba za ka ce sauru ba, ma'anan sai ta canza. Don haka ya faɗi wannan bitta al-musannat. Wan Jabir radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakala ala rajulin min al-ansar wa ma'ahu sahibun lah, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in kana indaka ma'un bata hadhihi al-lailata fi shannatin wa illa kara'ana. Rawahu al-Bukhari. Ash-shannu al-qirba. Wa an Jabir radiyallahu an, hadisi daga Imamu Jabir, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dakhala ala rajulin min al-ansar, ya shigo gun wani mutum cikin Ansarawa, mana ya zo gun wani cikin Ansarawa ɗan Madina, ya zo gidansa, wa ma'ahu sahibullah, tare da shi yana tare da wani sahabinsa, abokinsa. Shi wa manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam ya taho da sahabi ɗaya a tare da shi. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce wa wannan ba ansari, in kana indaka ma'un ba ta hazihi lailata fi shannatin, idan akwai ruwa tare da kai wanda ya kwana cikin salka. Ashannatu yana ɗaukan salka ta fata, ma'ana wanda ake yin sa kaman buta na guzurin ruwa, ko kuma ka ce tulu ɗin, duk yana ɗaukan ma'anar shanna, ana kiransa alƙirba. Idan kana da ruwa kwananne ajiyayye wanda yake cikin abu mai baki da za a iya karkatawa a sha, shine ma'anar magana ɗin. Attaur, wanda yake da baki da za a iya karkatawa a sha, a ba mu mu sha. Idan ko baka da shi, sai a buɗe ɗan abu kamar baho ko daro, to fa wa illa kara'ana, in babu ma dasa bakinmu mu sha, bara mu jira ba ko? Mun fahimci wannan? Ya nuna halaccin me? Alkar'u kenan. Ya nuna halaccin sa baki. Misali ka zo daro waye, sai kaɗan, in akwai dotti ne kaɗan gyara da hannu, kar ka hura. In babu, ya halatta ka kafa bakinka, ka ja, ka ja, sai ka ɗaga in ka ji numfashi. Hukuncin ɗaya ne da kofi kasa ko wani abu. Mafhum? Sai ka sake maidawa. Alkara'u, kamar yadda muka faɗa, muka ji a farko, shine sa baki kai tsaye ga ruwa ka tsotsa, ko a korama, ko a wani kogi, ko a fadama, ko dai a abu buɗaɗɗe, abun nan bokiti babba misali. Mafhum? Bokiti babba, watakila baka buƙatan ka ibada hannayenka haka, ka karkata shi ko ka kara bakinka a jiki ka sha. Shine ma'anan alkara'u ɗin nan. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi, wanda yake nuna mana halaccin shan ruwa ta wannan sifa ɗin. Mafhum? Babu laifi ka ga mutum ya ainihin dasa baki, ainihin ka ɗauka kamar ya yi wata ɗabi'a ce ta dabbobi. A'a, ai dama mu ɗin ma dabbobi ne sunan mu ko? Wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma, wa minhum man yamshi ala batnihi, wa minhum man yamshi ala rijlihi, wa minhum man yamshi ala arba, yakhluqu Allahu ma yasha. Allah shi halicci dukkan, in an ce addabu, kullu ma yadubbu ala wajhil ard. Dan adam sunansa me? Dabba. Yana tafiya da kafa biyu ko? Akwai nau'ukan dabbobi masu tafiya da kafa biyu. Akwai nau'ukan dabbobi ƙwari masu ja da tumbi a ƙasa, ja da tumbi suke tafiya. Akwai nau'ukan dabbobi masu tafiya da ala arba, kafofi huɗu, ga sunan da yawa. Bahimatul an'am duk da kafa huɗu suke ko? Shi shanu da muke tare da su, raƙuma, tumaki, awaki da sauran dukkanin irin waɗannan dabbobi. To duka Allah sai ya haɗa ya nuna shi ya halicce mu gaba ɗaya. Duk wani abu mai tafiya a ban ƙasa sunansa mai addab. Ana kiran dab abu dab idan dai akan ƙasa yake tafiya. Mafhum? Na'am, sunansa dabba. Don haka kar mutum kaga yana sha a haka ka ɗauka shi ya yi ɗabi'a ce ta dabbanci. La, abu ne wanda ya halatta idan buƙatan haka ya kama mutum ya amfani ta wannan hanya ya sha ruwa. Kuma dai a wurin shan ruwan nan ma kada ka ja da ƙarfi, sai ka sipping. In ka kula, galibin dabbobi wasunsu da yawa sipping suke, in banda irin su raƙumi da sauran dai wasu dabbobin haka, za ga a hankali suke me suke jansa. To kai ma haka ake so ka yi, kar ka buɗe maƙogwaron gaba ɗaya ka yi ta ainihin, wato ainihin up, ma'ana kake kwankwaɗa, irin kwankwaɗan da ruwan zai je da ƙarfi ya je ya ji maka, ka sha shi a hankali. Wani hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi, wanda yake nuna halaccin wannan sifa na ainihin shan ruwa da muka faɗi. Wa an Huzaifa radiyallahu anhu qal, inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam nahana anil hariri wad dibaji والشرب في آنية الذهب والفضة وقال هي لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة، متفق عليه. Hadisi daga Huzaifatu bin Yaman, Allah ta'ala ya kara masa ya dace. Inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Huzaifa ya ce, nahana, ya hana mu, anil hariri, amfani da alharir. Annabi ya hana mu, in ji wa Huzaifa. Annabi ya hana sanya mai alharir. Wa dibaj, annabi ya hana sa dibaj, shi ma wani tufa ne wanda yake mai kyalli, wanda yake yana zuwa da kauri.
Mun fahimta? Yana da kuma ado, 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 kyalkyali da yawa. Sannan wa shurbi fi aniyati zahabi, Annabi ya hana mu shan abun sha a ainihin kofuna ƙwarrai na zinari, wal fiddati, da ƙwarrai na azurfa. Wa qala, Annabi ya daɗa da cewa, hiya lahum fid dunya, waɗannan ababaɗan sawa da kuma ababaɗan amfani da zinari da azurfa, lahum, na su kafurai ne a nan duniya, ku bar su da shi. Wa hiya lakum fil akhirah, sannan kuma naku ne gobe kiyama a lahira. Mafhum? Naku ne. Da haka duk abun da kaga aka hana ka a nan, ba a son ka ɓata wa kanka lokaci ne wai wurin amfani da shi, ka bari an ije maka wato ainihin madadinsa ninkin ba ninkin a ina? A lahira. Mun gane wannan, jama'a? Shi yasa kake ganin yanzu misali a nan an hana ka amfani da alhariri kai namiji, an hana ka amfani da dibaji kai namiji. Me yasa? Saboda nassi asali abin da ya zo kenan, Annabi ya ce kar a yi, shine babban dalili. Sannan sai aka ce kai namiji aka hana mu, ita mace an barka, an barta kai ta yi amfani da shi. To tun da aka ce mace an ba ta dama ta yi amfani da shi, kenan amfaninka ne kai ma har yanzu. Malamai suka ce an ce ta yi amfani da shi ne don ta zamana cikin kwalliya da ebe maka kewa. Mun fahimci wannan? Na'am. Malamai suka ce ba dalili ne cewa wai dole don kada zinari da azurfa da alhariri ya saka alfahari, ba wannan kaɗai ne ba. A'a, babban dalilin shine Annabi ya hana, shari'a ta hana, to magana ta ƙare. Sannan ma ai ta wani ɓangare an halatta matanka ta sa. Mun fahimta? An halatta mata ta sa. To shikenan, halatta mata ta sa ɗin nan kamar mamoranka ne. Dama kai mai ruwanka da ka tsaya kana kwalliya? Ka bari ka tsaya ka yi abin da za ka yi, kwalliyarka tana can, sai ka mutu za ka je ka tarar da naka. Sannan haka su dibaji ɗin, haka a ɓangaren ƙyalƙyali, amfani da zinari da azurfa, nan ma manzo Allah ce nasu ne a nan duniya, ko naku ne a lahira. Abin da za mu kula a nan, duk abin da aka ce kar ka yi amfani da shi, an fata na dama shi a lahira. In ka sake kaki kai ta amfani da shi a nan alhali an hana ka, to sai ka gobe kiyama kai wa kanka mugunta. Mun gane wannan, jama'a? Yanzu misali giya da Allah ya ce kar a sha ta duniya, ba ta lahira ne? Na'am, akwai ta ta aljanna. To in kana son ka sha giyan aljanna, kana son ka sha wiwin aljanna, kana son ka sha me sunan duk abubuwan sha sha ɗin nan da ake ganin ana jin daɗin su, akwai su, suna can aljanna, har wanda baka sani ba. Can ma za ka yi ta shanka ne ba buguwa, sai dai nishaɗi. Amma nan yana wahal da kai ko? Nan galibi yana da illa. Wa yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Sannan Allah ya ce aljanna akwai masalul jannati allati wudal muttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lisharibin wa anharun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat. Misalin aljanna da Allah ya tattale ta, ya tanada ta ga masu takawa, ashe sai da takawa. Menene takawa? Allah ya ce kar ka yi, ka ki bari, ka ki, shine takawan. Allah ya ce kar ka sha giya, sai ka ki shanta, saboda Allah ya ce kar ka sha, ba don baka so ba. Mun fahimta? To taka tana jiran ka ta aljanna. Allah ya ce aljanna akwai ƙoramai na ruwa tacicce mai kyau. A aljanna akwai ƙoramu na ainihin madara, ba irin na wanda yake fita a hantsan shanu ba. Madara ne daga kun fa yakun yake gangarowa daga Jannatul Firdaus zuwa sauran aljannatai. Ƙoramu ne na musamman suke gudana na wannan madaran. An riga an yi piping, an yi wayarin, Allah ne ya yi jama'a. Gudana suke kullum a daidai yadda kake bukatan su kai ɗan adam, ba sa expire. Ba irin nonon, ba madaran nonon na irin na duniya ba. Ya yi tsami, ya kumbura ma ciki, ya sa tayar ma ulcer, ya yi waye, duk abubuwa da ya gasa ne sa mutum gudawa, ba irin wannan ba. Shi yasa Allah ya ce, "Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin", akwai ƙoramai na giya mai daɗin sha, ba irin ta ne ta duniya ba. Giya iya tsadanta, iya rashin daɗinta, ko? Ko ba haka ba ne ba? Ka tambayi masu shanta. Burkutu in ya haɗu, ka ji ana ce ma burkutun nan yayi ƙarfi, to da Allah duk mai shansa ka kula ya yake yi. Kuma iya daɗinsa kenan, in ya sha ya murtuke, ya tsame, ya tsume, kuma wai shi ya fi daɗi. Ko ta kwalban haka take.
Tana ƙona ma maƙogoro, tana saka wani abu, kuma ƙarshe ta zo ta bugar da mutum, ta fitar da mutum hayyacinsa. Kaga nan ma an samu matsala. To ta aljanna Allah ce la yusaddauna anha wala yunzifun. Ba ta bugarwa, ba ta sa ciwon kai. Ta duniya kuma tana sa ciwon kai, tana sa matsalar, ka ji ka wani iri, ka ji ka ka zama sama-sama. To ta aljanna ba haka take ba. Allah ya ce ba ta sa ciwon kai, ba ta bugarwa, ba ta sa hayaniya. La yasma'una fiha lagwan wala tasima. Haka aljanna take. Sai a je a bugu, a bugu, a shakata, a shakata, kowa ya tashi cikin hayyacinsa. Ta aljanna kenan. Don haka duk abin da kaga an hana ka, in ka haƙura za ka samu ninkin ba ninkin wannan. Kuma ka duk abin da kake sha'awa a duniya na saɓon Allah, mun fahimta? To ka haƙura, kar ka saɓa wa Allah ka gani. Idan mutum kai mayen mata ne sosai, mun fahimta? To da Allah ka danne, ka iya tsaya iya halat, ka ce Allah kai na aljanna kake so, kaga abin da Allah zai haɗa ka da shi aljanna na huru in iya maitanka da ya ƙarshe kenan. A baka mata iya adadin imaninka da takawarka, babu gajiya, ba irin na duniya ba ko matan ba irin na duniya ba. Allah ku ga rahamar Allah subhanahu wataala da ya hana zina. To a aljanna sai ya tanada wa ƴan aljanna mata da yawa, aƙalla a baka 70, mata 70 dukkaninsu. Allah ta'ala ya ce wato ainihin uruban ataraban, ataraban ne su, duk tsarin juna ne, ba wacce tafi wata, ba wannan yaya wancan ya gulgul wancan wa, duk sa'o'i ne. In ɗan 25 ne ɗan aljanna haka suke, ƴaƴan 25 ne. In ɗan 20 20 ne, ɗan 20 20 ne, haka suke zubin su. Ba za su tsufa ba, ba za su canza ba, ba maganan aljanna, ba maganan irin na duniya. Kullum sai ana shafe-shafe, ana gyare-gyare don dai abun. Shi sa Allah ya ce afaman yunashu fi hilyatin wa fil kisami ghayr mubin. Su mata dama na duniya a kirkiri a haka kullum akan shafe-shafe, da in ba da haka ba za su ganu ba. Ko ba ka ba ne ba? Mace in tana son ta burge dole sai tana gyara. To da aljanna kullum adonta duk wani sakan ɗaya canzawa yake. Duk wani sakan ɗaya inda za ka kalle ta, ka kyafce da ka ƙara kallonta, sai ka ji kamar wata sabuwa aka ajiye maka. Kuma wancan ne haka suke, kai ma ɗin kuma haka kake a gunsu, haka kake a gunsu. To kaga duk abin da aka hana ka akwai shi aljanna an tanada maka. Da aka ce kar ka yi amfani da zinari, kar ka yi amfani da azurfa, duk wasu kofunan ka na shan ruwa da Allah ta'ala ya tanadar da bildanu mukalladun, yara da za a zuba maka, kar ka ji tsoro, kar ka ɗauka irin duniya ne za ka yin su ma yawa, akwai liability, school fees, ciyarwa. O'o, yara ne Allah zai zuba maka su, yaran kansu da Allah ta'ala ce zuyina linnasu hubbu shawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min azabi wal fiddati wal khayl musawmati. Su wannan banin din dan adam na son gani, musamman yara ƙanana. To su ma waɗannan yara ƙananan a hakan su za su dawwama, ba za su tsufa ba. Kuma ka san mai aikin su? Shine su ebe ma kewa, suke serving ɗinka. Mun fahimta? Suke maka, suke serving ɗinka, suke biya ma bukatu. Duk inda kake zaune kai a sarki kake. Matanka ne ke kewaye da kai da waɗannan masu hidima. Aljanna fa kenan. Allah ka ba mu aljanna. Don haka ƴan uwa, duk abin da kuka ga an hana mu anan, wallahi alazim ana so ne mu je mu mori na can na dindindin, don na nan ɗin shirme ne, bai taka kara karya ba. Na nan ɗin shirme ne. Ko da misali wanda ma ya samu daman abun bai taka kara karya ba, kwana nawa za ka yi? Yanzu mutum in yi shekara 150 sai a kama nuna shi a duniya, wai ya daɗe. Ko ba ka bane ba? Sai a kama zamanin midiyan nan ka riga ganin ana haska ka, in dai ka shekara 150, to ina morewa da Allah? Ka zo ka yi ta tara kuɗin haram biliyoyin da ko da shekara 1000 za ka yi ba za ka cinye ba, kuma ta haram. Duk shekarunka kuma inda za ka wuce 80 sai ka ji baka jin daɗin dukiyar. Kana wuce 80 shikenan magana ya kare. Kowa ya ji hira cikin masu kuɗin ƙasar nan kwanaki ko? Ana hira da shi yana cewa shi yanzu ba abun da yake mai daɗi. Kuma iya kuɗi, iya abun nan akwai, iya daɗin an ji, amma duk bai cika shekara 100 ba. Amma ya ce shi ba abun da yake mai daɗi yanzu a duniya. Don abokansa duk sun mutu, shi so yake kawai shi ma ya mutu, shi ya fi mishi. Biliyoyin kuɗi suna zaune, kamfanoni suna zaune, gidaje ba za su kirgu ba a ƙasashen duniya, a cikin ƙasa ga shi nan bai cika 100 ba, amma yana cewa yanzu ba abun da ke mai daɗi. Da Allah wannan ba aya ba ce? Wallahi aya ce. To ga kuɗin, duk kuɗin ga su nan, amma ba daɗin. Abinci ba za a ji tsinsa ba. In mace ne budurwa gelleliya yar 17, 20, Shi in ta zo ba sha'awar ta zai yi ba, ko ba haka ba ne ba? Aka ɗauko mai farfesun kifi, ba daɗi, kai ne can kake da ma sensors ɗinka suke aiki, shi na sensors ba sa aiki. Ƙamshin ma ba zai ji ba. Kai da kake jin ka je wannan shekarun, ƙamshinka ya ragu, ganinka ya ragu, dukkanin garkuwan jikinka ta yi rauni gaba ɗaya da ka sani. To ina daɗin? Allah ta'ala ka ba mu ainihin ikon haƙuri da abun da baka so, ka ba mu na aljanna. Don haka wayannan ababa dai Huzaifa yake cewa manzon Allah ya ce kar mu yi aiki da su. Maganan abu lura a ƙarshe sai ya ce me? Hiya lahum fid duniya. Ababan an hana ku ne ba don wai an ƙi muku ba, a'a, na makiyan Allah ne, na butulallu ne, wanda suka butulcewa Allah ne a duniya, na kafurai ne. Wa hiya lakum fil akhirah, naku na aljanna na can na jiran ku. Ya Allah ka azurta mu da aljanna, ko ta can kusa da ta Firdausi din. Amma wacce za mu nema? Annabi ya ce idza sa'altumullaha aljannata fas'aluhul firdausa. In za ku roki Allah aljanna, kar ka tsaya ka nemi wai ta ƙasa ƙasa, ka roki ta ƙololuwar, ita ce me? Jannatul Firdaus. Duk sanda za ka roƙa, to in ka roƙi Firdaus sai ka samu ta kusa da ita, ya kake gani? Eh, kaga ka haye ko? To haka abun yake. Allah ta'ala ya shigar da ya ba mu aljanna. Da haka wannan hadisi shi ma yana nuna mana halaccin abun nan, haramcin irin abubuwan da bai halatta kai amfani da shi ba na sawa, da kuma abun da bai halatta kai amfani da shi ba da wurin ci ko sha. Ma'ana ci ko sha, kar ka kuskura duk kuɗinka wai kake cin abinci a farantin zinari, don kana da kuɗi ake zuba ma abincinka a kuloli na zinari, amma kujerar zinari ka zauna wurin zamanka, mun fahimta, ko wurin kwanciyarka, ko ba gadonka, gadon kwanciyanka a maka shi da zinari. Akwai gadaje wanda ake kansu da zinari, ake amarikansu da zinari, bai halatta ba. Duk kuɗinka kar ka yadda ka sayi wannan. Mun fahimta? Sai ka yi wa kanka hasaran dawwamammen ni'ima, shine na aljanna. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi. Wa an Ummi Salmata radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: allazi yashrabu fi aniyati alfiddati innama yujarjiru fi badanihi nara jahannam. Muttafaqun alaihi. Hadisi daga Ummu Salma, ɗaya daga cikin ummahatul mu'minin, Allah ya ƙara da gare ta, tace Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, allazi yashrabu, ku ji wannan magana, wanda yake shan abun sha, ruwa ne, lemu ne, kowane dangin abun sha, fi aniyatil fidda, a ƙwaryan zinari, abun nan azurfa, ba ma zinari ba ko, duk wanda ke shan abun sha a kofi na azurfa, innama yujarjiru fi badanihi nara jahannam. Annabi ya ce yana kwankwaɗan wutan jahannama ne a cikinsa. Wannan ruwa ba ruwa ba ne, jahannama yake kwankwada bai sani ba. Wannan jus da yake sha, kar ya ɗauka jus ne, jahannama yake kwankwadawa kansa. Wannan madara da yake shanta a kofi na azurfa, kar ya ɗauka madara ce, jahannama ce yake kwankwadawa kansa, sai dai bai sani ba a lokacin. Allah ya tsare mu. A tajarjuru, malamai suka ce shine sautin wucewan abun da kake sha a makogoro, wannan gwagwat ɗin nan da kake yi shine tajarjur, ma'ana kana kwankwaɗan mai jahannama ne. Hasbunallah. Wannan yana nuna hatsari da masifa da bala'in da ke cikin amfani da kofi na zinari ko cokali na zinari ko faranti na zinari. Duk abin da kake ci ko sha aka zuba ma a zinari, sai kake amfani da shi kana ci kana sha, kamar gaushin wuta mutum yake ɗauka yana haɗiya da kansa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Wa fi riwayatin li Muslimin: innal ladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyatil fiddati waz zahabi. Duk mutumin da yake ci, a riwaya Imam Muslim, ko yake sha a ƙwarya na zinari ko abin nan kofin zinari ko a kofin azurfa, ko yake ci a ainihin kulan zinari ko na azurfa ko farantin zinari ko na azurfa, to fa innama yujarjiru fi badanihi nara jahannam. Ƙarashin wancan ruwaya kenan. Yana kwankwadawa kansa, yana haɗewa kansa wutan jahannama ne. Allah ta'ala ya tsare, Allah ya kare. Wa fi riwayatin lahu, a wata ruwaya ta daga gare shi har yanzu yake cewa: man shariba fi ina'in min zahabin Aw fiddatin fa inna ma yujarjiru fi badanihi naran min jahannama. Annabi alayhi salam ya ce duk mutumin da yake sha a ƙwarya, ko mu ce a ainihin kofi na zinari ko a kofi na azurfa, to fa ya sani fa inna ma yujarjiru fi badanihi naran, yana kwankwaɗawa cikinsa wata wuta ce, wata irin wuta ta bala'i kenan. Naran, wata irin kalan wuta mutum yake kwankwaɗawa kansa a cikinsa, a shi da kansa da kansa, min jahannama, daga cikin jahannam. Waɗannan hadisai dukkaninsu suna nuna hatsarin amfani da me? Da zinari, hatsarin amfani da azurfa a yayin ci ko sha ko zama, haka a sauran amfanin gaba ɗaya. Yanzu a ce an ma kujera ta zinari don kana da kuɗi gun zamanka, ko don kai sarki, ko don kai kaza, sai ka zo ka zauna, sai aka ce ma kan gaushi, kan ja, kan wuta mutum ke zaune. Ya bala'in yake jama'a? Kujerar ta wuta ce, in shimfiɗi ne, shimfiɗin na wuta ne, mafu in cokali ne, kamar na wuta ne mutum ke ɗauka yana sawa a bakinsa, kuma da gaushin wuta yake eba, madadin abin da yake ci ɗin kamar wuta ce yake eba yana sawa kansa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wa'annan hadisai dukkaninsu suna nuna mana wato ainihin hatsari da ke cikin amfani da irin waɗannan ababaɗe da shari'a ta hana. Amma ku duba rahamar Allah jama'a, duk sauran abubuwan fa ba hana mu ba. To kuma duk wanda Allah ya sa ba shi da rabo, duk wannan hani, duk yadda halal ɗin ke da yawa da faɗi, sai kaga shi bai ishe shi ba. Dole ƙarfi da yaji sai ya je ya yi amfani da zinarin saboda yana ga ya kai, ko ya je ya sayo kofuna na azurfa saboda yana ga ya kai. Dole Allah in ya so ya yi duk abun da zai yi, shine ma'anan aiko. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Don haka fa abin rahamar Allah tana da yawa gare mu. Allah shi ya halicci abubuwa, ya halicci abubuwan nan duka na duniya don amfanin mu ne, don amfanin mu ne. Don haka abun da aka hana mun bai taka kara ya karya ba. Shi yasa hatta a nau'in abinci, duk wani abu abinci halal ne in banda wanda shari'a ya zo da shi. Yanzu ma'ana in ka duba a duk a ɓangaren amfanin, wanda aka yadda kai amfani da shi ya ninninka wanda ba a yadda ba ko? A ɓangaren ci, wanda aka yadda aka halatta ma ka ci ya ninninka ninkin ba ninkin abin da aka hana ka, ko ba ka ba ne ba? A ɓangaren nama akwai takaitattun abubuwa, a ɓangaren abubuwan sha takaitattun abubuwa ne, waɗanda aka halatta su suka fi yawa. To mu kiyaye jama'a, Allah ta'ala rahama ya mana rahamarsa, mu kiyaye waɗannan abubuwa don mu rayu lafiya, mu koma wa Allah subhanahu wa ta'ala wato ainihin lafiya, mu haɗu da shi cikin wato ainihin alkhairi da rahamarsa. Wannan hadisi shine hadisi na ƙarshe da mala ya kawo a nan babi. Za mu kuma tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada kai, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.